Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara.
To jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Kun ga yadda shirin namu wato a zangon farko ya kasance, wato yadda muka tattauna da bako. Yanzu kuma za mu shiga wato zagaye na biyu, wato na sharhin jaridu, a yanda kuma za mu kasance tare da wata abokiyar aikin, wato Hassana. Hassana, barkanmu da safiya.
Yawa, barkanmu dai. Ya shirin jaridu da za mu kawo muku, da fatan za ku natsu kuma za ku saurare mu lafiya.
To a yanzu haka dai, wato ba tare ɓata lokaci ba, a hannuna ina ɗauke wato da jaridar The Nation, wanda kuma jaridar The Nation jarida ce wanda aka buga ta wato ta yau Laraba. Wanda ita wannan jarida ta The Nation, babban labarin da ke cikin ita wannan jarida ta Nation ke cewar a yau ne 29 ga watan Mayu shekara ta 2024 shugaban kasa Bola Tinubu wato ke cika shekara ɗaya a ofis, wato da kama aiki kenan, wanda yake cewar har an ga cewar wato masu nazari sun ga cewar wato an ga yadda wato kuɗaɗen kayan gini ya zamanto farashin shi ya hau, sannan kuma cewar da wasu abubuwa da wato suka ƙara ta'azzara a wato a wannan ƙasa. Sannan kuma labari a na biyu ita wannan jaridan wanda ke cewar wato ga wani kiyasi ne nan da aka yi ita wannan jaridan ta The Nation, wanda ke cewar ga kuma wani hoto na shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu. Sannan kuma ga wani labari wato daga sama amma kuma daga hannun hagu, wanda ke cewar wato tattalin arzikin Najeriya a cikin wannan shekara ɗaya wato ya ƙara samun hauhawa. Tattalin arzikin Najeriya wato a cikin wannan shekara ɗaya na Tinubu wato ya ƙara samun haɓaka, in ji wani wato Idun, wanda shine ya hikato wato waɗannan bayani. Sannan kuma labari na uku kuma shi ke magana a kan cewar wato jam'iyyar APC a jihar wato a jihar Ondo tana shirin gudanar da wato primary election a wannan jiha. Jam'iyyar APC a jihar Ondo tana shirin gudanar da zaɓen fitar da ɗan takara a wannan jiha. Sannan kuma a goyon wannan labari sannan yake magana akan cewar wato rikicin masarautu ya ƙara rintaɓewa a jihar Kano. Rikicin masarautu ya ƙara rincaɓewa wato a jihar Kano. Sannan kuma labari na biyu ai sannan kuma labari na ƙarshe a ita wannan jarida ke magana a kan cewar shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu a lalle ya zamanto gwarzon namiji. Shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu wato lalle ya zamanto gwarzon namiji. Sannan kuma jarida na gaba ita ce cewar wato jaridar Daily Trust. Jaridar Daily Trust wato ta yau Laraba, babban labari a wannan jarida ke magana kan cewar wato an ƙara samun yamutsi a game da wato umarni na kotu a kan abin da ya shafi, an ƙara samun yamutsi a game da umarni da kotu ta bayar na wato a cire Sunusi daga kan karagar mulki da kuma ba Ado Bayero a kan kujerar masarautu. An ƙara samun yamutsi a game da umarnin da kotu ta bayar na akan a cire Sunusi Daga kan karagar mulki da kuma Aminu Ado Bayero wato a jihar Kano. Sannan kuma labari na biya wannan jarida ke magana cewar a shekara ɗayan Tinubu a kan karagar mulki, wato an ƙara samun wato hawan kayan farashin wato kayan gini a Najeriya. Shekara ɗaya a kan karagar mulki na Tinubu, an ƙara samun hawan farashin kayan gini wato a Najeriya. Sannan shi ma ƙasan wannan labari gashi ne yana alamta cewar wasu abubuwa ne da suke faruwa a ƙasar nan. Sannan kuma ga hoton wato Bola Ahmad Tinubu na abin da ya shafi wato New Hope, wato maimaita ko kuma samar da fata. Sannan kuma jarida ta gaba a wannan jarida ta gaba shine wato jaridar Muryar Yanci. Jaridar Muryar Yanci na wannan rana ta Laraba shine ke cewar babban labari ta wannan ke magana kan cewar shekara guda a mulki, jam'iyyun siyasa sun yi kewar Buhari da yin Allah wadai da wato mulkin Tinubu. Shekara guda a mulki, jam'iyyun siyasa sun yi kewar Buhari sun kuma yi Allah wadai da mulkin wato Tinubu. Goyon labari na wannan, a ci gaba da wannan labari kuma ke cewar gamayyar jam'iyyun siyasar sun bayyana Buhari a matsayin gwani da iya jagoranci, saɓanin Tinubu wanda suka garza a wanda suka gaza tabuka wato suka gaza tabuka wani a wato a tabuka wani a ƙasa. Sannan kuma ita wannan jarida wato ga wani babban hoto nan wanda ke alamta shirga tsohon shugaban ƙasa wato Muhammadu Buhari da kuma wato Bola Ahmad Tinubu, wanda kuma yake magana kan Najeriya na bin ƙasashe makwabta bashin kuɗi lantarki da ya haura dala miliyan 51. Najeriya na bin ƙasashe makwabta bashin kuɗin lantarki da ya haura dala miliyan wato 51. Sannan kuma labari a wannan jarida ke magana cewa shekara guda da mulkin Tinubu, an kashe 'yan Najeriya sama da mutum 5,000. Shekara guda da mulkin Tinubu, an kashe 'yan Najeriya sama wato da mutum 5,000. Sannan kuma labari na gaba ita Najeriya ta Muryar ke cewar 'yan bindiga sun sauya salon kai hare-hare a jihar Katsina, koken gwamnan a wato Dikko Umar Radda ga Tinubu. 'Yan bindiga sun sauya salon kai hare-hare a jihar Katsina, koken gwamna Dikko Umar Radda wato ga shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu. Labari kuma na gaba ita Najeriya ke cewa yaƙi da ta'addanci, sojojin Najeriya sun yi rawar gani, in ji Buratai. Yaƙi da ta'addanci, sojojin Najeriya wato sun yi rawan gani, in ji wato Buratai kenan. Sannan kuma labari na gaba ita wannan jarida ke magana kan cewa kotu ta umarci a fitar da Sunusi Lamido daga fadar sarkin Kano. Wata kotu ta umarci a fitar da Sunusi Lamido daga fadar sarkin Kano. Sannan kuma labari na ƙarshe a ita wannan jarida ke maganan cewar sana'ar noma ta samar da ayyukan yi sama da 60,000, in ji wato ministan noma. Sana'ar noma ta samar da ayyukan yi sama da mutum dubu wato inji ministan noma kenan wato a wannan ƙasa. A labari sannan kuma jarida ta gaba ita ce jaridar New Telegraph, wanda ita ma ta hikaito bayani akan cikan Bola Ahmad Tinubu shekara ɗaya akan karagar mulki, wanda take magana cewar shekara ɗaya Tinubu akan karagar mulki, lalle an sami hauhawan wato farashin kayan gini a ƙasar nan da kuma wasu al'amura da suke faruwa wato a ƙasar nan. Sannan kuma labari na biyu ita wannan jarida ke magana kan cewar wato ke magana kan cewar cikan Tinubu shekara ɗaya akan karagar mulki, lalle an samu matsalan ƙarancin abinci ga 'yan ƙasa a wannan shekara da ita Bola Ahmad Tinubu. Cikan Bola Ahmad Tinubu shekara ɗaya kan karagar mulki, lalle an sami ƙarancin abinci ga 'yan Najeriya wato a wannan shekara ɗaya ta Bola Ahmad Tinubu. Sannan kuma labari na gaba ita wannan jarida ke magana akan cewar a game da ƙarin mafi ƙarancin albashi, ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ta ƙara sa kafa ta yi fatali wato da ƙarin mafi ƙarancin albashi na naira 60,000 da gwamnatin tarayya wato ta ayyana, wanda ita ƙungiyar kwadagon ta ce lalle ilalla tana kan akan bakanta, mafi ƙarancin albashi sai ya kai naira 400,000 wato da 94. A game da ƙarin mafi ƙarancin albashi, ƙungiyar ƙwadago ta sa kafa ta yi fatali da ƙarin mafi ƙarancin albashi da gwamnatin tarayya ta yi na naira 60,000, a yayin da ita kuma ƙungiyar kwadagon ta ce lalle ilalla lalle gwamnatin tarayya sai ta kai mafi ƙarancin albashin nan naira 400,000 wato da 90 wato da huɗu.
Wanda yake cewar har yanzu a ci ga goyon labarin wannan labari kuma ke magana kan cewar har yanzu dai ana kan teburin shawarwari a game da wannan maganan abin da ya shafi wato ƙarin mafi ƙarancin albashi. A Hassana, kin san cewar har yanzu dai ana nan ana ta kai komo tsakanin gwamnatin tarayya da ƙungiyar ƙwadago akan abin da ya shafi mafi ƙarancin albashi. An kalli yadda wato su ƙungiyar ƙwadago suka yi ta barazanan za fa su ƙara fitowa fa su hau bakin titi don su ƙara nuna abin da ke damun su a zuciyar cewar to lallai tun da al'amura kasan nan fa sun ƙara jagwabiya, dole fa ma'aikaci sai an ƙara mashi albashi. A yayin da kuma wanda suke kallon su kuma ba su aikin gwamnatin suna kallon to me makomar su, wanda an kalli cewar kwanaki gwamnatin tarayyar ta ce to ta dawo da mafi ƙarancin albashi daga naira 30,000 zuwa naira 44,000 zuwa naira 48,000. A nan ma ƙungiyar kwadagon ta sa kafa ta ƙara fatali da shi. Gwamnatin tarayyan kuma sai ta ƙara ce to an ji an ƙara tausaya, an koma da shi naira 54,000. Nan ma ƙungiyar kwadagon ta ƙara sa kafa ta fatali da shi. To sai kuma gashi wato ita gwamnatin tarayya ta ce to shikenan, dama kuna so a kai shi 60,000 ne za kai. To yanzu kuma ƙungiyar kwadagon ta ƙara sa kafa ta yi fatali da shi a yayin da take bukatan gwamnatin tarayya fa sai fa ta kai mafi ƙarancin albashi na naira 400 wato da 94. Za ki kalli cewar abubuwa da dama suna faruwa, musamman halin da ake ciki na wannan.
Lura da irin yadda abubuwa suke kara sama a kasuwa ko da a ce a harkan gari, ya kamata a ce wai na san su suna faɗa ne akan yancinmu, ya kamata a ce wai an kara mana albashi. Ba za a ce wai ga yanayin da ake zafin gari still a ce wai ba kuɗin still the same thing ne ake biyan mu. Ya kamata a ce wai gwamnati sun lura da irin hakan nan. To jaridan da ke hannuna na Vanguard a yau ma, babban labarin shine wani yajin aikin ya kunna kai yayin da ma'aikata suka yi amincewa da sabon albashin na 60,000 da gwamnatin tarayya ta yi. Sai kuma Dangote ta shiga cikin ajandar gwamnatin tarayya don tafiyar da dukkan manyan motocin siminti akan CNG nan da shekara ta 2025. Wannan jaridan Vanguard kenan. Sai kuma jaridan Leadership, babban labarin kuma kotu ta hana hukumomin tsaro sun buke Sarki Sanusi na biyu. Sai kuma yan bindiga sun kashe mutane biyu daga ɗaliban da suka sace a Kogi, wato babban jami'a da ke Kogi na Usara. An kashe mutane biyu da cikin ɗaliban da suka kama. Sai kuma yan sanda sun kama shahararriyar yan bindiga, sun kwato kuɗin fansa a Kaduna. To
Wato labarin da kika samu kenan a ita wannan jarida ta Vanguard ta yau. To har ila yau dai, kafin ki shiga wannan jarida ta Vanguard, ina jaridan wato New Telegraph ne, wanda kuma ci gaban labari a ita wannan jarida ta Telegraph cewar a game da wato umarni da aka yi ta samu jiya a kotu akan abin da ya shafi turka-turkan harkan masarautar Kano, wato dai an dai ƙara shiga rudani akan waɗannan, wato al'umman jihar Kano an sa su cikin rudani. Da safe sai ki wannan kotu ta ce a fitar da wannan sarki, da yamma sai ki wannan kotu ta ce a fitar da wannan sarki. To Allah dai shi kyauta ya kawo waɗannan abubuwa da suke faruwa. Labari kuma na ƙarshe a ita wannan jarida ta New Telegraph yake magana akan cewar wato ministan ƙasashen waje ya fito ya gaya ma 'yan kasan cewa rashin kuɗi shine abin da ya hana har yanzu Bola Ahmed Tinubu bai naɗa wato sabbin ambasadoci ba. Ministan ƙasashen waje ya fito ya gaya ma 'yan Najeriya cewa rashin kuɗi ne ya hana wato har yanzu wato ba naɗa ambasadoji wato na ƙasashen waje ba. To Hassana, kin ji wata kuma wani abin daban. Za ki ga cewar dukkanin wata ƙasa da Najeriya take mu'amala da ita, za ki ga akwai wato ambasada, wanda kuma shi aikin wannan ambasada shine cewar aikinsa shine duk wani ɗan Najeriya, misali kama a ce Nijar, sai a ce to ambasadan da ke Nijar kamar shi ne wakilin shugaban ƙasa a wannan. Duk wani ɗan Najeriya da ke da wata matsala, to can gurin shi kawai zai je.
Zai je a sasanta.
Gurin shi zai je kai waɗannan korafi da kuma abin da ya shafi alaka tsakanin wato kamar gwamnatin Nijar da kuma Najeriya. Za ki ga dai su ma suna da dai wani rawa da kuma wato ayyukan da suke takawa. To kin ji ministan ya ce wa rashin kuɗi ne ya hana wato su waɗannan ambasadoji. Kuma kin san duk lokacin da aka ce an kafa gwamnati, Da damar 'yan siyasa wasu suna nan sun miƙe kafa, wanda zai ga cewa in bai sami minista ba, kin gane, ba a bashi wata babbar ma'aikata ba, kin gane ko, kila yana sa ran za a naɗa shi wato.
Kana ganin kamar ba a biyan su da kyau ne? Kana ganin kamar ba su samu yancin da kyau da su ya kamata ne?
Eh, a matsalan ba wai na yanci ba ne. Kin san cewar duk wanda Eh, suwa ne?
Biya din nake nufi. Su ambassadors.
Eh, a'a, shi abin da ministan yake magana kan cewar waɗanda kila suna ba su ofishin wannan minista, ba su bila, ba su waye, suna so a ba su ambasada. To kila suna ganin wato sun ga kila ko abin yayi jinkiri. Shine yanzu gwamnatin tarayya ta fito ta ce dalilin da yasa ba da wannan ambasadoji ba, ta bakin shi ministan, wato rashin kuɗi ne. Kin ga yanzu ba ta yadda za ka ɗauki mutum aiki Ba akwai abin da ya shafi albashi da gurin kwana da wasu bukatu da ɗan tafiye-tafiye da sauran abubuwan.
Ba za a biya ba.
Kin ga dole waɗannan abubuwan sai an tsaya su ma ya kai wato an tanaje su. Wannan kuma abin ya zo ne gab da cikin wato shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu wato shekara ɗaya akan wato kan karagar mulki. Za ki ga cewar ke ya kika kalli wannan cika shekara ɗaya na Bola Ahmed Tinubu?
To, duba da yanayin da ake ciki yanzu, ni ban gan wani cin gaba da aka samu ba, saboda kowa na kuka, talakawa kuma kowa na fama da yanayin da aka muka tsinta kanmu. So ban gan wani abun alheri da za a ce wai ya zo ta fannin talakawa. To kila su ta wurin su sun samu, amma ta wurin yan baya kamata a ce wai ya dubi yan kasa da su, su ma kowa ma ya samu a ji daɗin mulkin. Amma har yanzu dai, har yanzu ba abin da za a ce wai an samu na cin gaba ba.
To Hassana, yanzu ina ɗauke da jarida Daily Sun, wanda babban labari a ita wannan jarida yake magana kan cewa a game da cikin Bola Ahmed Tinubu shekara ɗaya, lalle Najeriya tana bukatan a ce ta samu wani babban ginshiki wanda za ta tsaya da kafafuwanta, wanda kuma Najeriya za ta zamanto wato ta samu ci gaba.
Duba da irin alkawarukan da ya dinga yi ranar da ake za a rantsar da shi, har yanzu ba mu gan ko ɗaya. Ko ka samu ka gan ko ɗaya da ya riga cewa ya cika alkawarin shi da ya ɗauka ma 'yan Najeriya?
Kin ga kila inda kike kina bacci, kina munshari, kin ga ko ta nan gura za a ce an samu ci gaba.
Ci gaba?
Akwai tsaro.
Tsaro? Ina?
Inda kike.
Ai yanzu ban ga wani gari za a ce wai mutanen garin za su yi bacci da ido biyu ba.
Ko?
Ai yanzu ba a bacci da ido biyu in ka lura, duba da irin yanayin tsaro da kuma da ke faruwa. Ai
Wato cikin dare kana dan jin wani motsi sai ga ka tashi.
Eh mana.
Saboda baka san me zai nufo ka ba.
Haka ne kam. Kuma gashi ga mutane yanzu da safe suna tunani, aka ga mutane suna me za a ci. Gashi matsalan ma yunwa ko ina, matsalan cin abinci ma da a hankali. So kai kana ganin kamar akwai cin gaba a halin haka, a hakan nan?
To wannan kan jaridan wato Daily Sun ne. Labari na biya ta Najeriya ke magana kan cewar wato Atiku Abubakar ya nuna wato kin amincewan shi akan wato lallai wato Atiku Abubakar ya ce lallai wato gwamnatin tarayya ta gaza akan abin da ya shafi haɓakan wato tattalin arziki. Wato yana magana ne akan cewar abin da ya shafi wato tattalin arziki lallai akwai gazawa akan wato gwamnatin tarayya. Wato ya yi wannan magana ne a daidai lokacin da wato shi Bola Ahmed Tinubu wato ya cika shekara ɗaya. Labari kuma na gaba ita wannan jarida ke magana cewar labarin maganan wato ƙara mafi ƙarancin albashi ne ƙara mai ta kan shi kamar wato ita dai wato ƙungiyar kwadugo ta ƙasa lalle ta ƙarasa kafa ta shuri kan ƙarin mafi ƙarancin albashi gwamnatin tarayya ta yi zuwa naira 60,000, akan cewar lalle ilallafa mafi ƙarancin albashin nan sai an kai shi naira 400 wato da 94. To kin ji Hasana, wannan labarin shi ma wato ya ƙara maimaituwa.
A nan kasa kuma na jaridar Vanguard ta baya, an ce ƙungiyar kare tabar sigari ta Afirka ta goyi bayan dokar hana shan taba a Najeriya, wato a fannin Nollywood kenan. An hana shan taba a wurin in ana kamar za su yi shooting film, an hana shan taba a masana'antar Kannywood. Nollywood.
Masana'antar shirya fina-finai ta jihar Kano.
Na Nollywood.
Ok, na Nollywood. Ok, a lokacin da mutum yake a misali kama matsayin actor, to yana shan, wato ta haramta waɗannan ayyukan.
Haka ne kam.
Eh, to ake so da dama shi abin da ake nufi da wato shirya fim shine kwaikwayon ɗabi'un mutane, wanda yake cewa in ka fito a mutumin kirki, yara kuma suna kallon irin fim. In ka nuna ka fito a mutumin kirki, to kila 'ya'yanka ko kuma 'ya'yan wasu su ma za su kwaikwayi wannan.
Duba ma da halin yanzu da kowa ma Fim zaka ga yara ma suna kallo irin abubuwan nan, ana gani su ma kasan daga wurin suke koyan dabi'u daban-daban.
To, labari na ƙarshe a ita wannan jarida ta Daily Sun shine ke magana cewa wata kotu ta ba da umarnin wato a fitar da Sarki Sunusi wato daga masarautar Kano. Wata kotu ta ba da umarnin a fitar da Sarki Sunusi wato daga masarautar Kano. Hassana, duba da yanayin lokaci, ina ganin wannan shine, ko akwai wata jaridan hannunki?
A'a.
To, ina ganin waɗannan su ne iyaka wato jaridun da za mu kawo sharhin jaridun su a wannan rana ta Laraba. To, masu kallon mu, kuna tare da wato Kaftan TV Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja, wato a shirin namu na zagaye na biyu, wato na sharhin jaridu. Yanzu kuma lokaci ne da za mu je mu dan huta kaɗan mu dawo. In muka dawo, za mu dawo da bakonmu don mu tattauna da shi akan wato abin da jaridun namu wato ya kunsa. Idan mun dawo, za mu shigo da bakonmu, wanda kuma a zangon ƙarshe kuma za mu ba ku damar ku shigo domin ku kira, tofa albarkacin bakin ku, kira ko kuma tambaya akan abin da mu tattauna da bako. Ku saurare mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Ra'ayoyi Daga Titi. Shirin da ke zuwa muku daga gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Ra'ayoyi Daga Titi shiri ne wanda ya saba duba akan al'amura da suka shafi al'umma na yau da kullum. A yau maudu'in namu zai duba ne akan abin da yake addaban mu a nan Najeriya, wato musamman ma mu 'yan Arewa. Matsalar nan ita ce tsaro, matsalar tsaro. Shin gazawar gwamnati ce har yanzu ta kasa daƙile matsalar tsaro, ko ƙarancin jami'ai ne? Sunana Rukayya Adamu, ku biyo ni domin jin ra'ayoyin mutane daban-daban.
Sunana Al'amin Aminu Yahuza daga jihar Zamfara. Tsaro ba shi jihar Zamfara kwata-kwata. Ni ke gani nan yanzu yanki na, yankin Zamfara, Zurmi Local Government, Moriki ADC. Ke mu cikin ADC mu akwai ma ƙauyen da za ki ga gasu nan da bindigoginsu suke abin nan. 'Yan ta'addan da bindigogin suke yawo cikin gari. Don haka ke ko ga ina harkar tsaro? Kuma sannan an ce an tura da sojoji ga sunan za su tsaya kan hanya, amma inda ainihin 'yan ta'addan suke ba za su shiga ba. To yanzu kuma shi gwamnan jihar Zamfara dai yanzu, Dauda Lawal Dare, an samu ya zo ya ƙirƙiri wasu jami'an tsaro nashi na jiha, ya ma ƙaddamar da su. To in Allah ya muna tunanin Allah ya kawo mana sauƙin wannan al'amari. A'a, akwai jami'ai, akwai jami'ai, sai dai akwai wata disisa wadda ita gwamnati take da ita wadda mu talakawa ba mu san da ita ba gaskiya. Eh, haka muka tunani, ko ba haka ba? Tunda akwai jami'ai, ana turawa da motocin jami'an tsaro, amma to ba mu gano shi ina kan al'amarin yake. Akwai jami'an tsaro bululu, akwai su bululu kam, akwai jami'an tsaro sosai sosai. To gaskiya gwamnati kam lalle akwai gazawa gwamnati daga cikin wannan al'amari, ko kuma ana ba su jami'an su ne ba sa aikin abin da aka so su yi, ko ba haka ba? To ke ga wannan shine ba mu sani ba, tunda mu ba mu da masaniya kan abin da gwamnati za ta turo ko za ta sa a yi, ba mu da shi.
Sunana Muhammad Salisu Musa Isa. To alhamdulillah, akan wannan matsala, shi wannan abu ne wanda yake mai faɗi. Shi ma ba ka iya cewa komai sai ka shiga cikin lamarin ka san abin 100%, sai dai hasashe. Bisa ga shi abin da ya shafi wannan, mukan iya ɗaukar jarrabawa ce wanda ta shigo cikin wannan ƙasa wanda a da babu ita. To amma abin da ya shafi gwamnati da abin da ya shafi mabiya gwamnati, kowa yana da irin gudunmawar da zai bayar domin cewar a magance wannan matsalar.
Game da abin da ya shafi su ƙananu wanda ake mulka, ma'ana mu kenan, irin gudunmuwar da za mu bayar shine zaman lafiya da juna, ƙauracewa hassada, amana, bin dokokin Allah a ban ƙasa, to na iya kawo mana mu samu abin da ya shafi maslaha a cikin rayuwarmu. Domin cewar idan mun yi duba da abubuwan da suke gudanuwa a duk lokacin da kuka gyara kawunan ku, kuka tsayu, kuka bi abin da Ubangijinku ya umarce ku, to kuma Ubangiji zai kawo muku sauƙi a cikin rayuwa. Su kuma abin da ya shafi jagorori, har kullum ana kiransu ne zuwa su yi adalci, su duba maslaha ta al'umma ba maslaha kansu ba. Duk wani abin da ake faɗa a ce a'a gwamnati ne, a'a wane ne, a'a wance ce, a'a wane ne, a'a wata ƙasa ce, wannan bai yiwuwa cewar wata ƙasa ta shigo ta kawo muku abin da ba shi kenan ba, matuƙar kun gyara tsakaninku da abin da ya shafi 'yan uwanku ta fuskar zamantakewa ta kuma fuskar abin da ya shafi abokanan zaman ku wanda kuke gudanar da addinai kala daban-daban a cikin ƙasa. To idan an duba, ita gwamnati abin da ya kamata ta taka rawa a kai shine ta duba maslaha ta al'umma akan abin da yake gudanuwa, ta leƙa birni da ƙauye da cikin saƙo da duk wani guri wanda ya kamata cewa wannan wakilcinta ne, ta duba ta ga me za ta iya yi akan wannan gurin. Idan an ce ga wata matsala, to a tura jami'an da suka dace su binciko wannan matsala. Idan an ganta kuma, a iya ƙoƙarin bincike a cikin abin da ya shafi garuruwa. In an shafi garuruwa, tun da kan masu unguwanni daga ta hakimai, sarakuna, sun san abin da ke faruwa a cikin garurukansu. Su ma idan suka alakanta abin da shauran irin masu shiga bayan gari, kama abin da ya shafi maharba, mafarauta, sukan iya kawo musu sirrin da ke cikin daji, me ke faruwa, an ga bakon abu, bakon abun nan za a biyo silsila a zo a gaya wa su masu unguwanni, su kuma su kai sama a je a bincika wannan abun a gano ya aikin. Idan an kawo, suka kawo ga abin da ya shafi hakimai, hakimai suka yi sarakuna, sarakuna kuma su kawo zuwa ga abin da ya shafi gwamnoni, gwamnoni su kawo zuwa ga abin da ya shafi fadar shugaban kasa. To idan aka bi wannan matakan, za a bi matakan da za a magance wannan matsalar cikin ruwan sanyi, kamar irin abin da yake faruwa a cikin jihohin da muka baro, shine arewacin wannan ƙasa. To mutukar za a bi ɗaya bayan ɗaya a gano wannan matsalar, to insha Allah za a sami maslaha idan aka sa adalci a ciki. Eh, shi.
To jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa, da fatan kun ji daɗin shirin Ra'ayoyi Daga Titi kuma kun ilmantu. To zagaya na sharhin jaridu ne muke ciki na cikin shirin Afirka Gari Ya Waye. A yanzu dai za mu tattauna da babban bakonmu a cikin shirin. To Malam Yusuf, barkanmu
da Hasana, barkanmu da dawowa masu kallon mu. Yanzu kuma lokaci ne za mu gabatar da bako, za mu tattauna da shi a game da wato abubuwan da kuka ji a shirin jaridunmu da muka muku na yau Laraba. Yanzu haka kuma wato muna tare da wato Malam Nasir Ayuba ne. Malam Nasir, barkanmu da wannan lokaci.
Assalamu alaikum.
Da fatan an zo lafiya.
Alhamdulillah.
To masha Allah, mun san dai ka ji wasu kaɗan daga cikin sharhin jaridun namu da muka yi na wato a yau Laraba, wanda yake cewa a yau ne wato shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ke cika shekara ɗaya da kama wato daga akan karagar mulki, wato da zama sabon shugaban ƙasa a Najeriya, wanda yake cewa za ka kalli cewar dole za ka kalli nasara da kuma abin da ya shafi ƙalubale. A wasu 'yan ƙasa suna kallon ƙalubale ne cewar tun daga ran da shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya mushi mulki, wato tun da ya ce ya janye tallafin mai, aka shiga wani irin yanayi, faɗi nan tashi nan. Wannan ana ganin shi karan kan tattalin arzikin sai da ya kai wato ga ya girgiza. Ana ganin kayan masarufi da bukatu na yau da kullum ya kai ga wato ana cikin wani yanayi. Tun daga wancan lokaci zuwa yanzu ana kallon harbin masara ma zai haura 60,000. A kasancewar kaɗan Najeriya, ya kalli wannan shekara ɗaya na Bola Ahmed Tinubu a ofis?
To masu saurari, assalamu alaikum. Na farko, mai girma shugaban ƙasa, muna masa murna ƙwarai da gaske da fatan alkhairi da ya shekara ɗaya akan karagar mulki. Na farko, duk 'yan siyasan da suka nemi takara ba wanda bai ambata cewar zai janye tallafin mai ba. Shi kansa mai girma tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Janar Buhari ya yi alkawari zai janye tallafin mai, duba da yanayin da 'yan Najeriya suke ta complain cewar tallafin mai, tallafin mai. Ya yi alkawarin zai janye har Allah ya kawo wa'adinsa. Mai girma shugaban ƙasa shi kuma dama ya yi kamfen da sauran 'Yan takararsa duka, su Obi, su ba wanda bai faɗi cewar idan ya hau zai janye tallafin mai ba. Mai girma shugaban ƙasa ya yi faɗi haka kuma ya tabbatar da ya cika alkawarinsa. Ranar da aka rantsar da shi, kalmarsa ta farko bayan yau 'yan Najeriya godiya da fatan alkhairi, magana ta biyu shine cewar ya janye tallafin mai. Kuma da janye tallafin mai, wasu suna ta murna cewar an janye tallafin man. Da ƙarshe cikin awa ɗaya biyu kuma aka fara layin mai da sauransu. Duba abin da nake hange, mu talakawa ba mu fahimci me janye tallafin man ba ko kuma ya tallafin man. Saboda haka shi sa ana ganin kamar ko wani abu ne mai kyau. Shi sa kusan rashin sani ya sa 'yan Najeriya suke ta ƙoƙarin a janye tallafin man, a janye tallafin man. Amma su manyan da yake sun san me ƙasar, sun san janye shi mai yiwa
akwai tsawon lokacin da aka yi ɗauka 'yan Najeriya a janye tallafin mai, a janye tallafin mai, har lokaci yadda zai ce ai wasu tsirarin mutane suke cinyewa. Wato rashin sani sai suke ta wannan
Rashin sani ne. Inda an san za a shiga wannan halin, ba za a matsa a janye tallafin man ba.
To amma wasu suna kallon cewar wato babban gazawa na ita gwamnatin Tinubu shine cewar a kamata ya yi wato a matsayin shi wanda zai shigo sabon gida, sai ka shigo gida ka fahimci inda gidan yake, ina ne yake da matsala, ina ne yake da matsala. Kuma shi ma maganar janye tallafin suna kallon cewar eh, ba wai abu ba ne mai kyau, amma yana da kyau ya bari ya nakalci halin da ƙasa take ciki, sannan sai a kai ga wato duk in ya kafa kwamiti ko kuma ya binkicen shi, sai a kai ga wannan mataki. Suna ganin cewar kamar ya yi gaggawa wajen aiwatar da wannan shi janye tallafin man.
Eh to, shugaban kasa bai yi gaggawa ba, domin abin da ya sa na ce bai yi gaggawa ba, majority, kamar yadda na gaya maka, mutane suna ganin janyewar akwai wani abu ne mai daɗi. Shugaban kasa ya janye tunaninsa cewar ya shiga gwamnati, in ya janye tallafi akwai kuɗaɗe da wasu abubuwan da ya kamata wanda zai wa al'ummar Najeriya aiki. Kusan a kada a tashoshin yada labarai, Kafaɗe na yada labarai da yawa, an fito an ce Najeriya ba komai, zero zero ne, ba a ban mata komai ba.
Kafafen yaɗa labarai. Na'am, wato gwamnatin ta gabata bata mata kuma.
Akwai abin da ake ba a bar komai ba a asusun. Saboda haka kaga dole ta ina zai fara? Dole sai ya fara nema ta yaya za a yi, a yi abu kaza, a yi kaza, a yi kaza biyu kafin a kafa ta kasa ta kafu.
Ta kafi yadda ya kamata.
Yes. Saboda haka shugaban kasa mu muna masa fatan alheri, kuma muna sa ran Allah da ya shekara ɗaya ne bi shekara mai zuwa kuma Allah da kowa dan Najeriya muna fatan insha Allah zai yi dariya da cewar abin da ya faɗa ma dan a rayuwar duniya haka take, wata rana zaka ji daɗi, wata rana kuma zaka sha wuya. Saboda haka in a mulkin Buhari mun ji daɗi, to wannan za a sha wuya, ai wuyar ba za ta ɗore ba. Saboda haka duk lokacin da daɗi zai zo, to ka sa ran wuya za ta zo. Haka in kuma kana tunanin cewar kana cikin jin daɗi, to ka sa rai wuya za ta zo ko daɗi zai zo maka.
To duba da cewar za ka kalli tun lokacin gwagwarmayar yaƙin neman zaɓe, an hangi wasu jigajigai a jam'iyyar APC, wanda an hangi wato yar gwagwarmayar nan kuma yar siyasa Hajiya Naja'atu, wanda a ya kai ga ta ce ta aje tafiyan Bola Ahmed Tinubu saboda ya taɓa gayyatar ta London, sun je kuma ta zauna da shi, ta ce me wani tanaji kake da shi ga arewa ga kuma 'yan Najeriya? Sai yake nuna cewar shi bai da wani blueprint, wato bai da wani ajanda, a illa iyaka kawai ya bari ne in ya zama shugaban kasa sannan shine zai aiwatar da yake ganin abin da ya kai ga ya dace. Ba ga ganin cewar tun ma wajen yaƙin neman zaɓe suna kallon Tinubu bai tanaji wani abu da zai ma Najeriya, shi sa ke tangal-tangal?
Eh to, ita Hajiya Naja'atu gogaggiyar 'yar siyasa ce, ta ga jiya, ta ga yau, ina sa ran za ta ga jibi ma. Mu Hajiya Naja'atu uwa ce a gurinmu, domin hangen da za ta yi mu da ko ina gidan nan, kafin shigo gidan nan mun tawa da direban ya ce mun tafi nan gwara zai biyo. Saboda haka a duk lokacin da abu ya faru, a nemi sauƙi gurin Allah. Ni na tabbatar shugaban ƙasa, kai ba shugaban ko gwamnonin da suke wannan jihohin, bayan da mutumin da zai ce yana shugabanci ya ce ana kashe al'ummarsa zai ji daɗi, babu shi. Saboda haka masifin nan ba iya Najeriya ba ne, wasu ƙasashen da mu namu ma kusan da sauƙi akan wasu ƙasashen. Wasu ƙasashen fa yaƙi ake, mu ko namu da sauƙi. Saboda haka a jihar Katsina gwamna yana ƙoƙari, federal government tana yi, a jihar Zamfara, jihar Kebbi, jihar Sokoto, duka ba wanda baya iya ƙoƙarinsa. Kuma ni in ne za su faɗa sai na faɗi da sauƙi, domin inda sun ce kaga inda ya taɓa su, da su yake taɓawa, Sai su ce min ba sai za su ce da sauƙi. Ka gane? Amma tun da wasu ne yanzu suna nema musu cewar ba sauƙi. Duk masifa in ta zo, kai addu'a Allah ya sauke ta, kuma kai mutum fatan alkhairi. Kar kai ta cewa babu, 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 kullum ba sauƙi, ba zai yi ba.
To Awala faɗaɗa yana daga birnin Zazzau, shi ya ce lalle ilalla har gobe wato Sarki Sunusi shine sarki, yana kira ga Ado Aminu Ado dai wato ya haƙura.
To a dan Zaria ka ce ba dan Zaria, dan Zaria fa me magana dan Zaria kuma duk da kai ma dai dan Zaria ne. Kar mutumin Zaria kar ya sa mana baki a cikin maganar Kano.
Shi kira
Ka gane? Shi ya zauna a Zariyansa, mu kuma ya ban mu a Kano mu.
Shi kira ya
Domin abin da yake damun mu a Kano, kamar yadda wani dan uwana ke magana, Kano fa ba ruwan ko ba abin da ya damu kowa, harkokinsa yake yi. Maganar sarauta wannan tasu ce tsakaninsu ta cikin gida, suna kuma yin kayansu. Saboda haka ko mutane suke magana ba federal government tana da sa hannu, tana da waye, wannan zargi ne. Da yawa mutane suke cewa Kwankwaso ne ya sa shi. Idan ka kira al'ummar jihar Kano, kashi 10, kashi 9 za su ce maka Kwankwaso ne, amma zargi ne. Ba wanda ya ji Kwankwaso ya faɗi cewar Abba cire sarakunan nan. Ni da baki na ban ji ba. Kuma duk wanda zai ce yau gashi Kwankwaso ya ce Abba je kaka cire sarakuna, ya masa ƙarya.
Haka. To duba da yanayin lokaci na nuna mana wato a hannu a cikin saƙon 1 ko 2, a cewar Tinubu ya cika shekara 1, wani kira kake da shi ga al'ummar Najeriya daidai wannan lokaci?
To na farko dai al'ummar Najeriya ina musu fatan alkhairi, kuma ina mai girma shugaban ƙasa fatan alkhairi. Kamar al'ummar Najeriya su taya mai girma shugaban ƙasa da addu'a da fatan alkhairi, domin idan shugaba ya lalace to al'umma ta lalace. Saboda haka a kullum Tinubu yes ba laifi ba ne. Haka aka ta Buhari, Buhari an ce Jonathan, Jonathan, duka ɓangaren Boko Haram an ce Jonathan, ba irin abubuwan da bai samu a Najeriya ba. Saboda haka Buhari ya zo, Buhari da mutane suka ta ɗaukar dukiyarsu ma suna sawa a asusu, suna siyan kati suna tura, gani ake idan Buhari ya zo matsala ta wuce, kuma ci gaba ta yi sai sauƙi. Saboda haka Tinubu muna masa fatan alheri, shi ma yanzu da ya zo muna masa fatan alheri, wannan fitinar a samu sauƙinta. Ɗan Najeriya ne muke, ko ni bai shafi ya shafi ɗan uwana. Baba ta daga Katsina take, ni babana ɗan Kano ne, Kano aka haifi babana. Kaga ko abin da ya taɓa Katsina ba abin da maganar al'ummar Najeriya muke yi. Duk abin da zai zama kudu ko arewa ana kashe kashen juna, bai kamata mutum ya sa wani abu da aka yi ba da addu'a.
Duba Lokaci, Malam Nasir Ayuba, muna godiya da fatan muka ƙara ƙwanƙwasa ƙofa wato nan gaba za a ƙara ba mu dama.
To Allah ka
Hassana, ina ganin za mu tattara ina mu ina mu. To masu kallon mu, kun ga yadda shirin namu ya kasance wato a zagaye na biyu na shirin jaridu. Kun ga kuma inda muka tattauna da bakon mu, mun taɓo abubuwa da dama, da fatan al'umma wato sun amfana kuma sun faɗaka. To duka duka da haka za mu jalin zamun shirin namu na yau, wannan shirin namu na yau Laraba. A ba da hukumar gudanar ta Kaftan TV Hausa kan ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri kai tsaye, sai kuma injiniyoyin da suka sada mu da ku, musamman wato Mr. Su da kuma wato Idris wanda suka taimaka mana wajen nasarar zuwa wannan shiri, sai kuma abokiyar aikin tawa a yau wato Hassana. Duka a madadin su ni Yusuf Shehu Koro nake cewa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh, huta lafiya.